Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ci gaba da tuntuɓar wakilan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna, wato Joshua Zirkzee, domin ɗaukar matashin ɗan wasan mai shekaru 23 a duniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ce da take zawarcin matashin ɗan wasan tun a kwanakin baya, kuma ta cimma yarjejeniyar albashi da ɗan wasan, sai dai har yanzu ba ta iya cimma yarjejeniya da kamashin kuɗin da za a ba wa shi wakilin ɗan wasan ba, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu damar shiga cikin cinikin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma tana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao domin ɗaukar ɗan wasan ta na gaba, wato Nico Williams, ɗan ƙasar Spaniya. Athletic Bilbao ta bayyana cewa ɗan wasan nata ba da siyarwa ba ne, sai ɗan wasan yana da farashin fam miliyan ko kuma euro miliyan 58, wanda duk ƙungiyar da ta iya biyan wannan kuɗi za ta ɗauki matashin ɗan wasan. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ana sa ran za ta iya biyan wannan kuɗi domin ta ɗauki ɗan wasa. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana ci gaba da bibiyar ɗan wasan domin ganin cewa ta ɗauke shi, a yayin da ƙungiyar ta ke ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan gaba wanda zai taimaka mata wajen lashe gasar Premier a kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ta bayyana cewa a shirye take da ta sayar da wasu daga cikin 'yan wasanta, ciki har da ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma ɗan wasa Araujo, wanda yanzu yake fafatawa gasar cin kofin na kudancin Amurka a ƙasar Uruguay. Ɗan wasan dai mai shekaru 26 a duniya, ƙungiyoyi da dama irin su Bayern Munich da Manchester City da Manchester United suna suke zawarcinsa, kuma kawo yanzu ana sa ran idan an kammala wasannin na kudancin Amurka, Barcelona za ta tattauna da shi da wakilansa domin neman mafita. Shi ma ɗan wasa wato Frenkie de Jong ana sa ran yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Barcelona za ta siyar domin ta samu kuɗin da za ta shiga kasuwa ta ɗauki matasan 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da kuma ta bayyana cewa idan har Manchester United tana son ɗan wasanta wato Jarrad Branthwaite, sai ta biya kuɗi fam miliyan 70. Manchester United dai a satin da ya gabata ta kai tayin kuɗi fam miliyan 30, fam miliyan 44, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta yi fatali da wannan tayin. Sai da ana sa ran a cikin wannan satin Manchester United za ta sake komawa domin ta kai sabon tayi, wanda ake sa ran za a iya ƙulla wannan yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.